Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hijira ya koma Madina, daga cikin manyan ƙabilun Yahudawa da suka yi katutu a Madina akwai Banu Nadir. Suna da anguwarsu da ganuwansu da tsaronsu. Su waɗannan Banu Nadir, sai da Allah ya gaya wa sahabbai, kuma ba ku taɓa tsammanin da ku yi galaba a kansu. Kamar wani ne mai ƙarfi da ya yi ƙarfi, kai kana ganin kawai sai dai Allah ya isa, amma ba ta inda za ku ɓullo mishi. Wallahi da Allah ya tashi karya su, sai ya sa suka karya tsaronsu da kansu kafin musulmai suka shiga. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal alhashr. Allah sai ya ce ma zanantum an yakhruju, kuma ba ku taɓa zaton za su fita daga Madina ba. Wa zannu, su kuma sun yi zaton annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, kariya da suke da shi, ganuwarsu za ta iya ba su kariya ko Allah ne zai kawo musu hari. Allah ya ce fa'atahumullahu min haisu lam yahtasibu. Allah ya ce sai Allah ya zo musu ta inda ba su yi tsammani. Duk ka gama tsaron gidanka, in dai Allah ne, sai ɗanka ya haɗa baki da ɓarayin su shigo gidan. Shi ɗankan in karen gidan ya gan shi zai mai haushi ne? Haka ne, haka ne. Duk ka gama tsaron da za ka yi, in Ubangiji ya nufi a shiga gidan, sai a haɗa baki da ɗanka ko a haɗa baki da matarka. Za a shiga ko ba za a shiga ba? Za a shiga.
Amin.
Za a shiga. Allah ya ce fa'atahumullahu min haisu lam yahtasibu, sai aka Allah sai ya zo musu ta inda ba su yi tsammani. Ai su sun ɗauka makamai ne za a tinkare su da shi a je a yi buga buga, to sun yi tanadi. Yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minin. Allah ce sai gashi suna fasa gidajensu da tsaronsu da hannayensu. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba. Allah ya ce sai Allah jefa tsoro a zuciyarsu. Yana daga cikin runduna mai ƙarfi da Allah ke karya kowa da shi, kawai sai ya sama tsoro. Yaro ne ɗan shekara 17 a anguwan, sai a jefa muku tsoronsa, dukkan ku kuna tsoronsa. Idan sun kai uku ko biyar, za su iya sa duk ku shiga gida.
Allah ya tsare.
Eh, tsoro. Ai da aka je Badar, Allah ya ce muminai, na jefa musu tsoro, ku yi ta tsaran kansu. Duk girman makamin da ke hannun mutum, in ya riga ya razana, shikenan, an gama faɗa. Kuma ko ba wani abu a hannunsa, in dai bai razana ba, zai galaba a kanka. Haka ne. To Allah ya ce in kun ji tsoron Allah, zai samu ku mafita, zai azurta ku ta inda ba ku yi tsammani ba. Ina kai yanzu duk lissafin ka yana kan can da can da can ne, to a Qur'ani Allah ce shi zai kawo hanyar da ba ka yi tsammani ba. Haka ne. A gaba kuma ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran, wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya mai sauƙi cikin al'amuransa. To ka dubi sakamakon tsoron Allah, ka dubi sakamakon tsoron Allah, ka dubi sakamakon tsoron Allah. Wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu min amrihi yusran, Allah zai sanya mai sauƙi a cikin al'amarinsa. Ina duk abin da ake neman kenan. To Allah ya lamunce, Allah zai saba alkawari ne? Wa man awfa bi ahdihi min Allah. Allah ya ce wa yafi ni cika alkawari? Babu. Wa man awfa bi ahdihi min Allah. Allah ya ce wa yafi ni cika alkawari? A wani gu ya ce wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum. Allah ya ce ku cika nawa da ku ga naku a ƙasa. Duk waɗannan al'ummomi da kaji, mutanen Annabi Nuhu, Annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Shu'aibu, mutanen Annabi Lut, duk da kaji an halakar da su. Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Allah ce duk waɗannan alƙaryu Inda sun yi imani, sun tsare tsoron Allah. Kun ji maganar tsoron Allah? Ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, ka nemi taimakon Allah akan fin ƙarfin zuciyarka. Ka nemi taimakon Allah. Idan ka fahimci wannan abun laifi ne ma Allah, ka nemi taimakon Allah ka kau da kai. Wallahi da ka ga yadda za ka zama. Shi Allah yana wadata bawansa da wadatar zuci, sai zauna lafiya a rayuwa. Tafarrag li ibadati amla'u sadaraka ginan wa asudda faqrak. Ka kiyaye, ka kiyaye dokokin Allah. Ta wannan hanyar ake samun walwala. Ta wannan hanyar ake samun walwala. Ta wannan hanyar ake samun walwala. Walau anna ahlal qura, inda ma'abuta waɗannan alƙaryu, amanu, sun yi imani, wattaqau, sun ji tsoron Allah, Allah ce lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi. Allah ce da mun buɗe musu albarkatun sama da ƙasa. Allah, me yasa ba su samu ba? Allah ce walakin kazzabu, sun ƙaryata. Inda Allah ya ce sun yi imani, sun tsare takawa, Allah ce da mun buɗe musu albarkatu sama da ƙasa. Sama da ƙasa. Allah ce da mun buɗe musu albarkatun sama da ƙasa. Allah ce sai suka ƙaryata. Allah ce sai muka damƙe su. Wannan fa shine katangar iyaka tsakanin wuta da aljanna. Wa amma man khafa maqama rabbih
وأما
wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa.
ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Wa amma man khafa maqama rabbih, duk wanda ya ji tsoron matsayin ubangijinsa, ya tuna duk daren daɗewa za a je a tsaye da shi a gaban Allah, sai ce wa nahan nafsa anil hawa, ya hana ransa bin abin da take so. In ta ce ayi nan, ya ƙi. In ta ce abi nan, ya ƙi. Shi kuma Allah, duk lokacin da ka yi yunƙuri na binsa, neman shari'a, tsoron Allah, to duk inda ka motsa kuma sai ya kawo maka agaji. Haka ne, wallazina hatadaw zadahum hudan wa atahum innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Duk lokacin da ka kau da kai, to Allah zai shiga cikin abu. Wataran sai ka ga wani abu ne da a rayuwa ya zama maka jini a cikin jikinka, wataran sai ka ga kana kyaman abu.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.